Salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda suke za su kalle ni kuma za su saurare ni da nake magana a nan a hannun dama na, masu kallo za su iya kallon wannan shine Alhaji Muntari, wanda a cikin lakabinsa akwai mai gona a ciki. Na yi takanas ta Kaduna na shigo wannan gari don in masa ta'aziyya na rasuwar mahaifinsa, Allah ya ji kansa. Akwai abubuwa da ya kamata in ɗan gabatar a taƙaice. Abu na farko shine alaƙata da shi. Babu alaƙa mafi muhimmanci irin addini ya haɗa ku da mutum, ba wata harka ta duniya ba. Wannan ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawarin cewa akwai wa rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu da suka haɗu dan Allah, suka addinin Allah ya haɗa su har suka rabu a kan haka, to Allah zai ajiye su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Allah kuma yi mana haka ɗin. Abu na biyu shine masallacin da muke yin tafsiri, Masjidul Imam al-Bukhari da ke ƙarƙashin gadar Alu. Masallaci ne da shi Alhaji Muntari ya gina shi, wanda shekara 3 da muke gabatar da tafsiri, bara korona ce ta hana ba mu shigo ba. Da yawa daga cikin wanda suke bibiyar mu, musamman wanda suke kallon karatun a Sunna TV, ɗauka suke ma ni mazaunin garin Sakkwata ne. Wani ma yana Kaduna, sai kaga wani abu ya taso yana tunanin bari ya taho Kaduna ne a Sakkwata ne mana, bai san shi yana Kaduna ina Kaduna ba. Sai wani dalili ya kama sannan zai gane cewa ai ina Kaduna ne ba a Sakkwata nake ba. To wannan wani ɓangare ne na aikin alheri da shi yake. A duk mutumin da ya shigo wannan falo, in ya kalli fuskokin mutane, shi wannan mamaci da ya rasu, kana iya ganewa ta fuskokin mutane cewa mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa arziki na zuri'a. Kana iya gane haka. So akwai abubuwa gaskiya a munasaba ta mutuwa irin wannan da ya kamata a ja hankalin mutane a kanta. Kamar yadda Annabi ya sha faɗa a gurare da yawa cewa ya ishi kafabil mar'i wa ya kafabil mauti wa idan ya ishi mutuwa ta zamanto wa'azi. Wannan bawan Allah da kuke gani a matsayinsa na mahaifinku, shi da ya tafi ba sauri ya ba, ko kuma da kuka rage ba jinkiri kuka yi ba. Inda ya tafi dole akwai ranar da za ta zo za ku riske shi, da ku da shi ɗin za a dawo a zama babu bambanci. Wa inna ma kuna da haƙƙi a kan mu, mu zo mu yi muku ta'aziyya, mu lallashe ku, mu ba ku haƙuri, mu jajanta muku, ta yadda za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki tawaya na rayuwa shi da kanshi ya kira ta ya ce mata musiba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Sai ya ce wa Bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan musiba ce, da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku lada a kanta. Akwai abubuwa kamar haka cewa kasancewar mutuwa wa'azi ne, wannan abu ne da gaske. Galibin zaka ga wanda suka zo nan ta'aziyya sukan kalle shi ko ‘yan uwansa su ce ashe baba ya riga mu gidan gaskiya. Ashe kowa yana da tabbacin cewa inda ya tafi can ne gidan na gaske, nan kuma kan maneji ake yi. Domin sha faɗa cewa lahiran nan da gaske ce, wala in ba kai ka tashi ka gina ta da kanka ba, kakka yaudari kanka bayan baka ka ɗauka wani zai ma gininta. Babu wallahi. A mafi amfanin ɗa a ɗan rayuwar ɗan adam guda uku ne. Abu na farko, za ka ga cewa idan ɗan na kirki ne, lokacin da kai ƙarfinka ya ƙare, shi nashi yana kawowa, yana tunanin ya zai taimake ka. Abu na biyu, in ka kafa wani abu ya zai bari, wato kada ya bari wannan abin ya lalace. Akwai abubuwa guda uku a da Da kuke da alaƙa da ku da shi, amma yanzu akwai waɗanda sun yanke, akwai waɗanda suka rage. Yanzu ba yadda za a yi, duk yadda wani yake da matsayi a cikin ku, kowace irin dama Allah ya masa ta rayuwa, bayan da za a yi a ce wani yana buƙatar ya kawo masa kuɗi, ko ya siyo masa wata mota, ko ya siyo masa wani kalar abinci yana buƙata, ko ya kai shi umara. Duk wannan yanzu bai da buƙatar shi, ya riga ya tsallake shi. Yanzu abu biyu ya rage yanzu. Abu na farko shine wanda suke manya ne a ciki su duba girman Allah, taimakon da za su yi masa. Allah da ya faɗi cewa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam ba shi da wani abu da zai amfana da shi sai abin da ya aikata, kuma wa anna sa'ayahu, duk abin da ya na aiki Allah ya ce sai ya gan shi. Da haka malamai suka yadda cewa ɗanka da ka haifa, kai masa tarbiyya ya zama mutumin kirki, to yana daga cikin kasabinka, ma'ana aikinka. Duk abin da kai ɗanka ya yi na kirki bayan ka koma zuwa ga Allah da niyyar cewa Allah ya yi maka kaza, to Allah subhanahu wa ta'ala zai maka. Dan duk sanda kaga ɗaya ya zama mutumin kirki, idan bai samu gudunmuwar iyayensa sanda ya taso ba, hakan yana da wahala ƙwarar gasken gaske. Da haka duk wani wanda ya kirki yanzu ya yi nagarta a cikinku bayan ya koma zuwa ga Allah, to nagartarsa tana da amfani zuwa gare shi. Da haka yanzu ƙalubale na farko da ke gabanku, sai kun duba girman Allah ta yadda duk wani abu da kuka san cewa ya kafa mai kyau, duk wani abu da kuka san cewa ya kafa mai kyau, aiki na alheri, hatta zumunci da kuka san cewa mahaifinku yana sadar da shi, to yana cikin taimakon da za ku yi masa. Kar ku bari wannan zumuncin ya lalace. Aikin alherin duk da kuka san cewa mahaifinku yana yi bayan da ya koma zuwa ga Allah yanzu, kar ku bari wannan abin ya lalace. Wannan yana cikin taimako mafi muhimmanci da mahaifinku yanzu yake buƙata a gurinku, ta yadda duk abin da kuka san ya kafa mai kyau, to ku taimake shi, kar ku bari wannan abin ya lalace. Wanda kuka san cewa mahaifinku yana da alaƙa da shi, alaƙa mai kyau, yana girmama shi a matsayin babban amininsa, to yayin da ba mahaifin, kar ku wulaƙanta wannan dangantakar dan babar duniya ku yanke ta. Wannan shine abu na farko da mahaifinku yake buƙata. Abu na biyu kuma shine yawaita yin addu'a gare shi, wanda a ƙarƙashin wancan yana daga ciki shine bayan shi ya kafa abu mai kyau, kar ku bari ya lalace, sannan ku kanku ku ƙirƙiri wasu ayyuka na alheri da niyyar cewa ya koma zuwa ga Allah, wannan aikin Allah ya dinga kai ladan zuwa gare shi, abu ne wanda zai taimaka masa. Abu na uku kuma a ƙarƙashin wannan shine yin addu'a gare shi. Da yawa daga cikin mutane wani lokaci za ka ga abubuwa na rayuwa sukan toshe masa, mutum ya rasa yadda zai yi da su. To wani lokaci sai ka duba ka gani, idan iyayenka sun koma zuwa ga Allah, karanta addu'a gare su yana ɗaya daga cikin hanyar da ke sa Allah ya toshe maka al'amuranka. Da haka wanda ke so Allah ya buɗe masa al'amuransa yayin da mahaifinsa ya koma zuwa ga Allah, to kada ya yi ƙasa a gwiwa wajen yi masa addu'a. Shi yasa za mu ga da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Sai Allah ya ɗora mana nan ya ce waqfil lahumu janaha dhulli min ar-rahma, ka shimfiɗa musu fuka-fiki na tausayi, sannan wa qur rabbirhamhuma, ka dinga yin addu'a kana cewa Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka yi sha wahala suka tausaya min, suka min tarbiyya ina yaro ɗan ƙarami. Wayannan abubuwan guda uku muna ganin in aka Allah subhanahu wata'ala ya taimaka aka tsare su, yi masa addu'a, abin da ya bari mai kyau kar a bari ya lalace, sannan a ƙirƙiri wani sabo da niyyar Allah ya dinga kai sakamakon zuwa gare shi, to shi an riga an gama yi masa ainihin wato gata ga baki ɗaya. Wannan shine. Da haka muna roƙon Allah abin da ya mai kyau yana da rayuwarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Magana ta ƙarshe, a kamar yadda na faɗa na ce wannan da gani kana shigowa nan ka san mutumin nan Mutum ne da Allah ya masa albarka ta zuri'a da family. Yanayin fuskokin zaka ga wannan yayi kama da wannan, wannan yayi kama da wannan. Da ka kalli wani ba sai an faɗa maka ba, kana gane wannan ɗan uwan wannan ne. Kiran da zan yi zuwa gare ku, ku duba girman Allah. Yanzu na daga cikin abin da ya zama yana da mugun wahala, akwai matsala ta zumunci. A cikin Ƙur'ani za mu ga cewa akwai arrahim, zumunta, wanda jam'insa shine al'arham. Sannan akwai kuma wato al'arham zumunci da kuma al'arham mahaifa, suna da alaƙa. Duk wanda ke wajen nan yanzu, sanda zai je ya yi aure, matarsa shi ya zaɓo ta, ya auro ta, kuma yau tana biyarin ɗin ana cewa matar wane. Gobe ƙaddara ta Allah tana iya canjawa ta koma tana biyarin ɗin matar wane. Ya shafa faruwa ba zai ƙirgu ba. Akwai wani da na shigo nan, ina shigowa ina kallon shi, na kalle laɓe, ko tambaya babu, ka san cewa wannan wasu ɗaya ubansu ɗaya, ko tambaya babu. To duk wanda ka gani a nan wajen a cikin ku, wanda kai ka zama wansa, ba kai ka tsara ka zama wansa ba, wanda ya zama ƙaninka ba shi ya zara ya zama ƙaninka ba. Allah ne kawai ya ga dama ya tsara tsarin ya zo haka, kai ka zama wansa, shi ya zama ƙaninka. To wannan tsarin da Allah ne ke ganin dama ya tsara wane ya zama wan wane, wane ƙanin wane, shine abin da Allah ya tunatar da mu, ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi warham. Ku ji tsoron Allah da kuke tambayar junanku da shi akan abu. Wannan tsarin na mahaifa da Allah ne ke tsarawa, wane ya zama wan wane, wane ya zama ƙanin wane, ku ji tsoron Allah, kar ku lalata shi, kar ku yanke shi. Ina tunatar da ku girman Allah, dan yanzu ba za ku gane cewa mahaifinku yana kwance akan rigingimu da yawa ba a matsayinsa na babba. Wataƙila sai yanzu da ya koma zuwa ga Allah sannan da yawa za su iya gane haka. Da haka manya su duba girman Allah su tausaya wa na ƙasa, na ƙasa kuma su duba girman Allah su biyayya ga manya. Wannan shine kiran da muke zuwa ga kowane ainihin wato ɓangarori. Da haka muna roƙon muku Allah, Allah ya haɗa kanku duka. Allah ya ƙara rufe asirin wannan gida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya tsare ku daga dariyar maƙiya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ku daga dariyar maƙiya. Da haka ba za mu gajiya ba, kamar yadda muka yi a farko, mu ƙara yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kuma mai girma mataimakin gwamnatin da nake shigowa garin nan, Allah bai sa mai taɓa haɗuwa ba, amma gashi nan wani dalili ya haɗa ma'ana. Ranka ya daɗe, muna maka fatan alheri. Harka ta shugabanci da kuka ɗauka ta al'umma, Allah ya ba ku ikon sauke ta. Abin da yake da wahala, Allah Maɗaukakin sarki ya iya muku akan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku jagoranci, ya shige muku gaba. Sannan gabaki ɗaya Allah ya ba da ladan haƙurin wannan rashi da aka yi. Inda ya tafi kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya fi inda ya bari. Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abin da ya bari na zuri'a a bayansa, Allah ka yi musu albarka. ‘Yan uwa da dangi da abokan arziki, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su haƙurin rashi. Abin da ya yi mai kyau, muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka masa. Allah ka haskaka makwancinsa, Allah ka haskaka makwancinsa, Allah ka haskaka makwancinsa. Allah ka sa iya wahalar kenan abin da aka gama da shi na rayuwar duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa ghassilhu bis-salji wal ma'i wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.